Jabir Kabir Musa Ayagi. Makarantar ko nake wakilta wannan makarantar, wannan Shek Ma'ahad Shek Tunisi Wali Mai Kango.
Yau mun riƙe tuta kan yaban almas.
Kalubalen da muke fuskanta ba zai wuce ga wajen iyayen yara ba, wajen jajircewa da yadda za su tsaya kai da fata wajen yadda za a gudanar da 'ya'yansu karatu wanda zai amfana da yaran nan. To amma da farko gaskiya ba ma samun wannan haɗin kai daga ɓangaren iyayen yara, sai a yi ta samun 'yan matsaloli na kunji-kunji wanda ba sai an tattauna su ba. Kusan duk makarantu ana samun irin waɗannan. Ana barin wannan ne saboda sirri ne tsakanin makaranta kusan da waɗannan iyaye. Su ne wannan ƙalubale da muke fuskanta.
Rasul ka cancanta sai.
Ƙungiya ta makarantar Ila'uddin, ina musu fata na alkhairi yadda suka kafa wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ka riƙa musu wannan ƙungiya kuma ka sa ta ta haɓaka har na bayan bayansu. Kuma sun zaburar da mu da shauran makarantu. Idan ba mu da waɗannan ƙungiyoyi, kaga a nan lokacin yanzu da suka zo mana, za mu ma irin abin da suka kwatanta mana na wannan gudunmawar da suka kawo da ziyarar da suka kawo mana na wannan ƙungiya. To mu ma kaga ya kamata mu ma tamu ta dage ta kafa irin wannan ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai.
Ya yaƙi Badar har Tabuka har ma kai bar shi ya kauda
An rasa wanda ya san Isa, manzon sama ya tura shi ne ya je ya san wannan ilimi dan ya zo mai ya dinga idan Yahudawa sun yi rubutu ko sun yi surkullan sa, sun surkullun su.
Ya samu ilimi. Hanyar da mai neman ilimi zai bi ya samu me? Ilimi. A ciki sai ya kawo wasu.
Cikin abin da ya bayani, malam mai talimi ɗazu na jawo wata magana nake cewa malam sun zai zo zai faɗa aidan malam mai talimi.
Daraja shugaban da ba shi da aibu, shi yake yin kyautar da baya tsoron babu, sai ya yi maka kyautar da ba kama iya ɗauka.